Ake fara gasar cin kofin duniya karo na 23 da a karon farko ƙasashe uku, Amurka da Canada da Mexico, za su karɓar baƙunci. Amurka ta sake kai hare-hare Iran kwana ɗaya bayan Trump ya yi gargaɗin cewa ƙasar za ta ɗanɗana kuɗarta. Dakarun Najeriya da takwarorinsu na Amurka sun halaka mayaƙan IS a ƙalla 200. Tun ziga labaran yadda suke. A yayin da ake fara gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 a yau ɗin nan, nahiyar Afirka na shirin kafa sabon tarihi da yawan ƙasashen da za su wakilce su a gasar. Ga rahoton Michael Kuduson.
A karon farko a tarihi, nahiyar Afirka ta samu ƙasashe 10 da ke halartar gasar cin kofin duniya ta FIFA bayan da aka faɗaɗa gasar daga ƙasashe 32 zuwa 48. Wannan ƙarin gurabe na ba ƙasashen Afirka damar nuna bajintar su da kuma ƙara fito da hazakan 'yan wasan nahiyar a idon duniya. Tun bayan fara gasar cin kofin duniya a shekarar 1930, babu wata ƙasar Afirka da ta kai wasan ƙarshe, sai dai Kamaru a shekarar 1990, Senegal a shekarar 2002, Ghana a shekarar 2010 da kuma Morocco a shekarar 2022 sun kai matakin dab da kusa da ƙarshe, inda Morocco ta zama ƙasa ta farko daga Afirka da ta kai wasan kusa da na ƙarshe. Ƙasashen da ke wakiltar Afirka a wannan gasa ta bana su ne Algeria, Cape Verde, Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, Masar, Ghana, Ivory Coast, Morocco, Senegal, Afirka ta Kudu da Tunisia. A yayin da a yau 11 ga watan Yuni a sassan nahiyar miliyoyin masoya ƙwallo na fatan cewa mafi girman wakilcin Afirka a tarihi zai haifar da mafi kyakkyawan sakamako da nahiyar ta taɓa samu a gasar cin kofin duniya.
To Amurka ta sake kai hare-hare ta sama kan Iran bayan da shugaba Donald Trump ya yi gargaɗin cewa Tehran za ta ɗanɗana kuɗarta kan jinkirin da take yi wajen amincewa da cimma yarjejeniya. Yayin da Iran ta mayar da martani wajen kai hare-hare kan muradun Washington a Bahrain da Kuwait da Jordan tare da sanar da sake killace mashigin Hormuz. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Rundunar sojin Amurka ta ce ta kammala kai jerin hare-hare wurare masu mahimmanci a Iran, ciki har da cibiyoyin sa ido da na sadarwa da kuma na kare sararin samaniyar Iran, inda rahotanni suka ce an ji karar fashewar abubuwa a manyan biranen Iran. Shugaban Amurka Donald Trump, wanda tun farko ya yi gargaɗin Iran za ta ɗanɗana kudarta kan jan ƙafa da take yi wajen cimma yarjejeniya, ya jaddada cewa dakarun Amurka za su ɗora inda suka tsaya gobe, muddin ba kai ga cimma matsaya da mahukuntan Tehran ba. Yana mai cewa wasu manyan jami'an Iran ne suka roƙe shi da ya yi wa Allah ya dakatar da kai hare-haren, kamar yadda kafar yada labarai ta Fox ta ruwaito. Ita ma Iran ta sanar da kai jerin hare-hare kan sansanonin sojin Amurka a Bahrain da Kuwait da kuma Jordan, tare da farmakin wasu jiragen ruwa biyu a mashigin Hormuz a matsayin ramuwar gayya kan sabbin hare-haren Amurka a ƙasar.
To ƙungiyar Amnesty International ta zargi Isra'ila da aikata kisan ƙare dangi kan al'umma makiyaya na ƙabilar Bedouin a kogin Jordan da ta mamaye. Tana mai kira ga ƙasashen duniya da su yi martani kan mamayar da dakarun Sahyoniya ke yi wa yankunan Falasɗinawa. Sai dai a zanta wasa da kamfanin dillancin labarai AFP, ministan harkokin wajen Isra'ila ya bayyana zargin da mara tushe balle makama. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya gayyaci wasu daga cikin shugabannin yankin Gulf haɗe da Masar a taron ƙungiyar ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki ta G7 da zai gudana a Faransa a mako mai zuwa, domin tattauna batun yaƙin Iran, a cewar wata sanarwa daga fadar Elysee. Haka ma ana sa ran mahalarta taron su tattauna batun rufe mashigin ruwan Hormuz da kuma tasirin yaƙin a kan tattalin arzikin duniya. To wasu fitattun mutane a Najeriya da suka hada da tsohon shugaban hukumar zaɓe Farfesa Attahiru Jega da tsohon jakadan ƙasar a Majalisar Ɗinkin Duniya Farfesa Ibrahim Gambari sun gargaɗi a game da irin barazanar da ƙasar ke fuskanta sakamakon rashin tsaro da yadda ake yi wa tsarin gudanar da zaɓuka na ƙasar karan tsaye, sai kuma yadda ɓangaren majalisar ke neman rikidewa zuwa ɗan amshin shata. Ganura Ado Suleiman.
Mutanen da suka hada da malaman jami'o'i da jami'an diflomasiyya da kuma masu fafutuka sun ce a game da taɓarɓarewar tsaro lamarin ya kai matuƙa wajen tayar da hankula, kamar yadda ɗaya daga cikinsu Dr. Hussaini Abdu na ƙungiyar Action Aid ke cewa.
Taɓarɓarewar wato tsaro, kowa ya san ba yau aka fara ba, amma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Kazalika 'yan kishin ƙasar sun ce ba ta yadda Najeriya za ta samu cikakken tsaro muddin bata taimakawa ƙasashen yankin Sahel ba.
Idan ana neman zaman lafiya a Najeriya, to dole a tabbatar an samu kwanciyar hankali a ƙasar Nijar da ƙasar Burkina Faso har da Mali ma.
Domin idan ka duba Nijar, mun haɗa boda kusan na kilomita 1,500 ne. Ba ma kawai masu da kayan bayan ba, masu ma irin safaran makamai duk daga wannan ta wannan yankin ake haurowa.
Mutanen dai sun ce akwai rashin tabbas ko hukumar INEC za ta iya shirya zaɓe mai kyau a 2027. Saboda haka ya kamata ƙungiyoyi irin na ƙwadago, lauyoyi da dai sauransu su tsoma baki domin tabbatar da adalci a zaɓukan. Ga Dr. Hussaini Abdu.
Mu a namu fahimtar, tun da aka naɗa wannan shugaban INEC nan, ba mu ce bai iya aiki ba, amma yana ta kawo cece kuce da dama. Ba mu ce wai ba za a iya ba ne, amma mun ce a gyara. Gyaran nan shine a tabbatar cewa duk wani tsarin da za a kawo cikin harkar da zaɓen ya tabbatar cewa al'umma sun yarda da shi.
Waɗanda suka rattaba hannu kan gargaɗi game da haɗarin da Najeriya ke fuskantar dai sun kuma koka kan yadda suka ce ta bayyana ƙarara ɓangaren majalisa ya rikide zuwa ɗan amshin shatar ɓangaren zartarwa.